Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Jigawa State mota ta sauke Ramlat, ta ƙara hawa wata dagargajajjiyar motar ƙauyen cikin ƙaramar hukumar Roni. Can wani ƙauye ta sauka a kasuwa, gidaje tsalli-tsalli. Da gani Fulani ne na usuli a ƙauyen domin ko'ina shanu da masu ƙwaryar nono ke zagawa da sintiri a ƙauyen. Mashin ta hau suka ƙara kutsawa cikin ƙauyen har wani gidan ƙasa. Katangar ta gama zaizayewa ta ƙare, domin idan ka miƙe za a hango ka a tsaye. Ko banɗaki ka shiga ana kallon kanka ta waje, idan ka miƙe ƙiri-ƙiri za ka haɗa ido da mutane. Domin wata rana ma a bayin suke gaisawa da mutanen da suka zo wucewa idan sun san su. Tana shiga ta hango babanta wani yamutsatse da shi ga tsayi kamar raƙumi. Ga shi siriri, idonsa ƙwala-ƙwala jajir da su. Shi kanshi abun tsoro ne yanda ya watsa kansa. Da sallama ta shiga, yana ganin ta ya miƙe a fusace. Ramlatu, ki kiyaye ni, zan miki illa Ramlatu. Dan ƙundin ubanki ni za ki kawo iskanci? Ji kake tas ya sharara mata maruka har guda biyu. Kafin ta wuce ya ɗauki sanda da nufin ƙwala mata a kanta. Hannu ta sa da niyyar karewa tana ba shi haƙuri. Ai kuwa ya buga mata sandan nan a hannu, ji kake ƙaƙas hannunta ya ɓalle. Nan ta durƙushe a wajen tana kuka da ihun neman agaji. Haka ya bi ta ya jibge ta sosai. Ƙannenta ne suka shigo dukansu suna anti anti da murnar su. Su ma duka dattijon ya kai musu duka suka fice daga gidan da gudun tsiya. Ummansu ce ta fito tana kuka da 'yar yarinya kimanin shekara 1 a hannunta. Ta ce, "Haba Idrisa, haba." Kafin ta rufe baki ya kai mata mugun duka. Ita ma ya yi mata duka. Da ƙyar Umma ta miƙe ta shiga ɗaki tare da haɗa kayanta. 'Yar yarinyar sai kuka take tana rarrafe ta ɓarko kashi a kusa da kawun nasu. Ai kuwa ba wata wata kawu cike da rashin imani ya fesa wa 'yar yarinyar mari har guda biyu. Sai da ta kife a ƙasa tana cin ƙasa da bakinta. Duk jini. Kafin ka ce meye fuskar 'yar jaririyar ta kumbura sintim. Umma kuwa katifarta ta ɗaga ta kai ta maƙota aka siya. Ta goya 'yarta ta bar gidan tana kuka. Mota ta hau sai Abuja ta tafi neman ɗan uwanta da ta ƙi yarda da hukuncinsa, ta bijire masa a kan yaranta. Maƙwabta da yayar Idrisa su suka taimaka suka kai Ramlat wajen ɗori, sannan suka kai ta asibiti. Tana jin sauƙi ta tattara nata ya nata, ta ce duk inda ta faɗi sha ne. Ta koma tasha ta shiga mota sai Katsina State. Yaran ƙanana ƙannen Ramlat duk sun bazama a ƙauyen, kowa da gidan da ya zaɓa ya shiga suna roƙon a taimaka musu. Ga su 'yan yara ƙanana. An bar kawu Bala'i shi kaɗai a gida sai zirga-zirga yake. Ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya koma gabas ya koma arewa. Ɗakinsa ya shiga ya ga ba kowa, kawai sai ya ɗora hannu a ka tare da kurma uban ihu ya tsuguna a wajen yana ta gunjin kuka. Yana haka yayarsa Abu babba ta shigo gidan ta ce, "Ka yi asara Idrisa, baka ji daɗin halinka ba, albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ba haka iyayenmu suka riƙe mu ba. Amana fa Allah ya baka. Idrisa, ka san mene haƙƙin 'ya'ya kuwa da mata? Ka ji tsoron duniya." Kallon ta Idrisa ya ce, "Abu, me na yi?" Abu ta ce, "Ubanka da uwarka kai. Kana wani nuna min ido, kana ƙwalalo min su kamar ka fi kowa ido. Sai ka zauna kai da halinka. Kuma wallahi duk cikinmu babu mai riƙe ma yara. Mun zare hannunmu tunda baka san arziki ba. Ɗan iska, ɗan ƙwaya, ɗan bayarki. Giyarka da ƙwayarka ta gaya maka ƙarya." Abu ta gama zagin Idrisa tas ta bar gidan. Kwana ɗaya danginsa suka tafi ofis ɗin 'yan Hizba da ke Roni suka kai ƙarar Idrisa abin da yake yi wa iyalansa. Sosai suka kama shi suka dinga yi mishi faɗa da wa'azi, kamar gaske ya ba da haƙuri. Ya ce a nemo masa iyalansa su dawo gida. Umman su Ramlat kuwa a haka ta ƙari garari a Abuja. Ɗan uwan nata da iyalansa sun canja state, babu labarin garin. Unguwar da suka taɓa zama a Kubwa Abuja ta je.
Kiristan ɗin da suka santa su ne suka bata kuɗin mota ta koma Kano neman gidan mahaifiyarta. Cikin rashin sa'a bata nan ita ma sun bar state ɗin, gidan mijinta Idrisa ta koma. Haka aka dinga neman inda Ramlat ta kaɗa an rasa. Da ƙyar wani ya ce sun haɗu a tasha ta hau motar Katsina. Nan Idrisa ya tabbatar gidan abokinsa Mai Damusa ta tafi. Nan take ya kira abokinsa Aiko ya ce ga ta nan zan kawo ta gida gobe. Amma Idrisa ba ka kyautawa, kalli yadda ka karya wa 'yar budurwar 'yarka hannu, mace kamar wannan. Mai Damusa ya yi wa Idrisa ta tas. Washe gari Ramlat na kuka ya kawo ta har ƙauyensu. Ummansu ta gani da ƙannenta duk sun dawo gida su ma. Idrisa har da siyo ɗanyen kifi mai yawa a sha farfesu. Idrisa 2000 ya zaro a aljihunsa ya ce Hafsatu ga jarin awara, ku fara ta siyarwa. Hafsatu cike da jin daɗi ta dinga murna. Idrisa ya ce ke Ramlat ba na son ki yi talla, ban yarda da tallan mace ba. Su Fahad sa dinga yi. Wasu kaya ya ɗauko cikin buhu ya ce ga shi gwanjuna ne na sawa kowanne da nasa. Ramlat har da sababbin panties guda huɗu da sauran gwanjo masu kyau, su basilin manya da sauran abubuwan amfani, har da sabulai komai dai ras. Har da 'yan kayan abinci na talaka sai murna suke yi. Nan Idrisa ya fara yi musu faɗa da nasihar rayuwa da ta karatu. Nasiha har ta ishe su sun gaji da ji, dan shi in ya fara abu baya tsayawa har sai ya koma bala'i. Kamar gaske Ummu Hafsatu ta fara rangaɗa awara tare da taimakon har kayan abinci da komai nasu ya ƙare kaf. Idrisa ba kuɗi, Abu ke aiko musu da abinci yaran wasu su shiga maƙwabta su ci da yaransu. Tsabar shirme da dolanci irin na Hafsatu ta samu Abu ta ce a bata kuɗin jarin awara da suke yi da ribar duka. Abu ta fara mata faɗa sai ka ce dabba Hafsatu ba ki da hankali. Hafsatu ta hayyako ita ma da masifa da me zan ji? Ni hannuna babu kuɗi ba ni da kuɗi. Ya zan zauna ba kuɗi? Abu haushi ya kama ta ta watso mata kuɗin domin Abu ke ɓoye musu kuɗin. Hafsatu ta kwasa ta tafi gida tana zuwa ta kame kaji da zakarun Fahad da yake kiwo ta siyar ta haɗa kuɗin ta kaf. Washe gari da safe ta goya ‘yarta ta ce Ramlat na tafi unguwa zan je Lokoja. Ramlat ta ce me za ki yi a Lokoja? Ba mu da kowa a can ai gwara mu siyi abinci da kuɗin. Rufe bakinki, rufe bakinki. Ke za ki tsara min yadda zan yi? Zan je gidan Abdullahi abokin babanku neman kuɗi. Ramlat ta ce Umma shi ma fa talaka ne. Kawai kun fi so ku dinga sa mu a wani hali ke da kawu. Hafsatu ta ce yunwa ta kashe ku ga ubanku nan na tafi. Uban kaya ta loda a Ghana must go ta hau mota ta tafi. Idrisa sai da ya dawo Ramlat ta faɗa masa. Abin ya mishi ciwo ya kama bala'i har ya gaji. Ramlat ba su da komai na ci ga yunwa duk ta rame ta yi duhu ga ƙannenta suna ba ta tausayi. Dan ma Abu na taimaka musu kaɗan. Dabara ce ta faɗo mata a gidan Mai Damusa kafin ta taho ta samu kwancen kaya kala 5. A leda ta zuba su masu kyau ta je ta siyar a wani gida a ƙauyen. Ita ma Ramlat da ke yarinya ce sai kawai ta dinga da gargaza musu daɗi. Kwana biyu ita da ƙannenta suna cin daɗi har da kawu. Nan kuɗi suka ƙare. Kawu bai san ina ta samo kuɗi ba ya ga dai sun daina ya ga dai suna girki shi ma ya ci. Wata rana yunwa ta ishe su kamar za su mutu. Tsohon takalmin kawu ta ɗauka wanda ya taɓa aikin ɗan sanda. Doka ce a ga takalmin wani ya sa. Bai sani ba Ramlat ta ɗauka ta je gidan ta ƙara siyarwa suka kwashi girki har da kawu. Sai da aka ɗauki sati 2 kawu ya je inda suke shaye-shayensu. Ya ji an ce an ga tsohon takalminsa na aikin ɗan sanda wani na sawa a gari. Ya ce shi ma a wajen ‘yarka Ramlat ya siya. Kawu ya je har gidan yaron ya tambaya aka tabbatar masa har da cewa ai kayanta ma duk ta siyar. Kawu yana dawowa ba zato Ramlat ta ji ruwan duka. Sai da ya farfasa mata jiki ko tashi ba ta iya yi. Ba imani ya ƙara janta ya buga kanta da bango. Yana sai na kashe ki yau, ni ne ajalinki. Yara sai kuka suke yi. Kawu ya daka tsalle ya fusgo bishiya tare da ɓasgo ƙaton sanda ya fafaki sauran yaran ya bi su da duka har waje. Ramlat maƙota suka cece ta da ƙyar ya kira su Abu da sauran 'yan uwansa yana huci yana haɗa zufa ya ce sai ya kashe Ramlat ku shaida.
Abu ta ce ato banza shashasha sakarai dabba ko ma in ce jaki. Jakin ma an ce dai ko aura ne. Kowa ya hau Idrisa da zagi. Idrisa ya ce kalli takalmin da ta siyar, kamar ni ta isa ta siyar min da takalmi. Tana so ta ƙyar na samo kuɗi na fanso kala biyu a kayanta da takalmin. Kowa da ke wajen aka yi ca a kan Ramlat wacce ta farfaɗo tana numfarfashi. Ana ke ce da laifi, ke ma kin yi ƙuruciya baki kyauta ba. Kai ma Idrisa mene abin dukan yarinya? Yunwa ce ta ishe su. Abu ce ta ɗauki Ramlat ta tafi da ita gidanta ta gasa mata jiki ta bata abinci ta ƙoshi. Bayan komai ya lafa yau wajen wata guda da tafiyar Hafsatu sannan ta dawo. Idrisa dai sai da ya kafe ta da mari uku sannan suka shirya. Ana zaune yau yunwa gobe yunwa babu daɗi. Ramlat tana fita zance a ƙauyen saboda ta samo kuɗin zance a ɗan rage zafi. Idan Ramlat ta samo kuɗin zance 500 1,000 sai ta samu jikin matsatsen katanga da kwanon rufi ta ɓoye kuɗinta a nan. Ko ta samu cikin ginin bulon siminti na gidan Abu ta tura ciki ta danne da dutse. Ran nan dai tana so ta ɗauki kuɗi ta lallaɓa cikin duhun garin. Ɗauko kuɗi suka zurma cikin ramin bulo. Ta yi ta ta ɗauko ya gagara. Ta kira Abu ta ce baba kin ga kuɗina na sa a nan sun faɗa ko za ki ciro min. Aka lallaɓa aka ciro kuɗi tare da tallafin matan gidan kishiyoyin Abu. Ana ƙirga kuɗi sai aka ciro 3,000. Abu ta hangame baki tana salati. Ramlat ina kika samu kuɗi? Ina Ramlat ta fara tana susar jiki. Abu ta ce za ki faɗa ko sai na kira ubanki. Da sauri ta zayyane wa Abu cewar kuɗin mota take tarawa idan gari ya yi zafi za ta samu na tafiya. Idan ta nuna wa babanta da Umma karɓewa za su yi. Kawu zai yi shaye-shaye, Umma kuma kin san kuɗin mota za ta yi ta bar garin. Abu ta ce to ba don haukarki ba Ramlat ki dinga kawo min ina ɓoye miki mana. Ramlat ta yarda da Abu ba za ta ci musu amana ba ta ba ta kuɗin. Abu dai ta zaunar da ita ta yi mata faɗa da kuma gargaɗinta na ta kiyayi samarin zamani kuma kin san sarai babanku ya hana ki zance da daddare. Ta ce i, ta ce to sai ki kiyaye. Amma mutan gida sun sha dariyar Ramlat ta ɓoye kuɗi sun faɗa ramin bulo asiri ya toni. Mami ce ta fara bawa Sardauna labari. Yara biyu na haifa a duniya sauran duk mutuwa suka dinga yi suna yara. Ni Fatima asalinmu Fulanin Chadi ne. Dangina da dama sun ƙare, Allah ne ya haɗa ni da kakanka kafin ya rasu. Wato mijina Malam Usman shi ma ɗan Chadi ne. Sana'ar kasuwanci wanda shine dalilin dawowarmu Najeriya. Sauran duk suna Chadi yanzu ka san ba zumunci. Mun je mun je har mun gaji ba su taɓa neman inda muke ba. Har muka gaji mu ma muka daina zuwa. Na sha haihuwa amma duk mutuwa suka dinga yi. Kabiru babanka da Hafsatu su ne kaɗai suka rayu. Kabiru mun ba shi tarbiyya da ilimin addini da na zamani. Ƙanwarsa Hafsatu iyakacinta JS3 aka yi mata aure. Kakanku ya ɗora Kabiru a kan kasuwancin gwalagwalai. Kafin wani lokaci arziki ya cika mu. Ana haka ya nemo babarka Bilkisu 'yar asalin Kano ce cikin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Fulani ce ita ma usuli. Borno State a nan muke gaba ɗayanmu. Kwatsam Kabiru ya ce za su koma Kwara State ƙasar Yarabawa saboda business ɗinsa ya fi yawa a can. Sun bar mu suka koma shi da amaryarsa Bilkisu tana ɗauke da cikinka. Allah ya ɗauki ran mijina Malam Usman. A Kano ya siya min gida na zauna tsawon shekaru 3 da suka ɓata min rai. Na siyar da gidan na siyi wannan sabon gidan da muke ciki a Kaduna State unguwar Rimi. Kuɗin Kabiru ya bunƙasa ga siyasa ga shi an ba shi babbar sarauta a ƙasar Kwara. Ya riƙe muƙamai da dama, kasuwanci ya zama hamshaƙin attajiri wanda kaf Afirka an san da shi da ƙasashen ƙetare. Kuɗi ya ratsa su da mulki. Fakas kenan shi ne ubanka Muhammad, ɗana ne na cikina. Muhammad ya ce ai ina ganin su a news. Abin da suka yi ya ɓata min rai shine Bilkisu uwarka tana haifarka da wata 3 suka ɗauko ka kana jariri suka kawo min kai wai na riƙe su sun bar mini shi. Ita ba za ta iya shayarwa ba saboda kar nononta ya zube.
Kabiru Fakas ya ce shi sam bai shirya haihuwa yanzu ba. Ya za a yi ba su ci amarci ba a samu ciki har da ɗa. Babu yanda ban yi kan Bilkisu ta shayar da kai ba amma ta ƙi yarda. Maƙudan kuɗi suka bani wai na siya maka madara suka yi tafiyarsu ƙasashen ƙetare. Na sha wahala kamar za ka mutu, da ƙyar ka samu lafiya ka rayu. Tunda suka tafi ba su ƙara nema na ba ko a waya har shekara 5. Shi ne takaici ya kama ni gashi ina kallon su a TV. Kawai na siyar da gidan na Kano muka dawo nan. Da kuɗin da suka bani da shi na biya maka school da abincinmu. Har Allah ya yi ka girma na siyar da komai nawa na tattara da kuɗin wajena na buɗe maka shopping mall. Ɗan madaidaici na zuba yara shine nake tura ka domin ka nemi na kanka. Ga shi har Allah ya sa ka samu scholarship, gwamnati ta ɗau nauyin karatunka zuwa London. Ka je ka yi digiri da masters ka dawo. Babanka da a ce ya yi niyyar nema na ni mahaifiyarsa da tuni ya nemo ni, amma duniya ta rufe masa ido. Abin da ya sa na karɓe ka na san tsaf za su iya ba wa wata ko wani ya riƙe don ba sa ƙaunar haihuwar a lokacin. Muhammad cike da tausayin maminsa ya ce to ita kuma Hafsat fa? Mami ta nisa tare da cewa kash, Hafsatu ai tana can cikin wahala a Jigawa ƙaramar hukumar Roni, can wani ƙauyen Fulani. Babu yanda babanka da ni ba mu yi ba don ganin Hafsatu ba ta auri Idrisa ba, amma ta ƙi ji saboda Idrisa ba mutumin kirki ba ne sam. Shaye-shaye ne aikinsa da wasu munanan ɗabi'u. Bayan ta aure shi ta haifi yara 5 da shi, uku maza biyu mata. Duka da hauka babu kamar Idrisa, ba ci ba sha bare sutura. Kullum Kabiru ke ɗawainiya da su amma Idrisa da ke butulu ne har gida ya je ya ci wa babanka mutunci. Lokacin Ramlat ‘yarta na ƙarama shekara 1 tal, ka girme ta, na karɓe ta ina riƙe ta tare da kai. Babanta ya zo har gida ya ƙare min zagi har da 'yan sanda na bashi ‘yarsa. Haka na bashi ita. Hafsatu kullum a kawo ƙara take. Na ce a raba aure amma ta ce wallahi babu wanda ya isa saboda yaranta. Suka yi kaca-kaca da Kabiru, babanka ya ce kar ta ƙara zuwa gidansa. Ni ma na ce ta je kar ta neme ni. Sanda ina Kano tana yawan zuwa kana yaro. Da na canza state ko faɗa mata ban yi ba saboda ɓacin rai. Yanzu bata san inda nake ba. Baƙin cikinsu ne ya ishe ni. Sardauna ya ƙara ƙanƙame mami, sai kuma can ta ji ya ƙyalƙyale da dariya. Da mamaki ta ce Sardauna lafiya? Sardauna ya ce yanzu akan ɗan wannan abin kike ta fushi haka? Ni na zata wata gagarumar matsala ce. Ashe mom da dad 'yan gayu ne sun san wanka da love. Gaskiya sun mugun burge ni da soyayyarsu. Ya yi gaskiya wallahi, wannan ai ba daidai ba ne a ce daga aure sai ciki ko amarci ba a gama ba. Mom kuwa wallahi ta burge ni, ta ce ba za ta bari breast ɗinta ya lalace su zube ba. Ta adana wa dad abinta. Duka mami ta ɗaɗa wa Sardauna ta ce ka ga illar da ba su shaƙu da kai ba ko? Da sun shaƙu da kai ai da ba za ka faɗa musu haka ba mara kunya. Mami ya ce to ke kalli naki kamar slippers, kamar gugar danƙo. Gaba ɗaya kin yi wani expire. Murmushi mami ce ta ce oh Muhammadu Allah ya shirya min kai. Ai da shi zan baka ka sha. Fuska ya yatsuna ya ce gwara da baki bani ba wallahi. Ashe ni ɗan madara ne, tunda na ganni na san ni ɗan madara ne. Abu ɗaya ne bai dace ba, rashin neman ki da ba su yi ba. Ni ban damu dan ba su damu su ganni ba amma gaskiya harkan wankan yayi. Sun waye haka ake so. Allah sarki Hafsat na tausaya mata. Amma ba komai zan je na ganta mu yi zumunci, ita ma ai mom ɗina ce. Amma mami ni da kin faɗa min tuni da na nemo su mom. Mami ta ce yanzu ban san a wace duniya suke ba. Ka je gidan Hafsatu na san ita za ta san inda suke. Tunda ba ka da zuciya ba su neme ka ba amma kai za ka tafi neman su. Murmushi ya tare da cewa mami ni wallahi sam ban damu da su ba. Ba zan ma iya ɗaukan su a iyaye ba. Kawai dai zan nemo su saboda wata rana idan zan yi aure. Mami ta ce kai Muhammadu ka kiyaye ni. Kana shekara 19 ɗin za ka ce wani za ka yi aure? Me za a yi in ba shirme ba? Shagwaɓa ya kama kai mami. Ni ki daina ce min yaro, na girma. Kuma idan na yi auren za ki ga yadda zan riƙe ta har ta haifo min yara. Ta ce oh Muhammadu ba kunya, Allah ya nuna mana. Zan sha kallo na ga wace 'yar gayun za a auro min. Dariya Sardauna ya fara har da ɓoye fuska jikin mami.
Ya ce, Allah Mami, za ki sha mamaki. Muguwar 'yar gayu zan auro wacce take ɗaukan wanka. 'Yar wanka ta gaske mai tsaftar bala'i. Dariya Mami ta sosai ta ce, za mu sha biki. Ya ce, bikin 'yan gayu ma kuwa, bikin 'yan ɗaukan wanka. To na ji, tashi ka je ka kwanta, gobe da wuri ai za ka je wajen shopping mall ɗinka. Ka ga yadda ma'aikata ke aikin. Mami, na je yau fa, a can na yini na gama komai kuma ana samun ci gaba sosai. Burina kawai na samu na dallo motar hawa yanda zan ƙara zama ɗan gayu. Kamata ai bai dace a ce ina yawo a ƙasa ba. Allah ya hore, Sardauna ya ce amin. Ina da kuɗi a account ɗina da na ajiye na scholar ɗina da suka rage wurin miliyan 2, ga ribar mall ɗina. Kamata ya yi mu sake ginin gidan nan ya fi haka haɗuwa. Sai na siyi mota, ni ba na son siyan mota ƙarama, na fi son ta 'yan wanka wanda ana gani na an san yes, ni ma ni ne. Taɓe baki Mami ta tare da cewa, kai ba ka da zance sai na wanka wanka, wannan wankan wai na uban mene? Kullum sau wajen uku ko huɗu kake wanka fa, amma har yau hankalinka bai kwanta ba. Dariya ya kama yi ya ce, haba Mami, ke ba kya ganewa ne. Ta ce, da Allah ɗaga ni sha sha sha. To bari mu yi wata hirar Mami. Tattalin arzikin Rusiya ya sauka ƙasa wajen one week. Taɓe baki Mami ta ce hmm. Ya ce Brazil tattalin arzikinsu ya hau da wajen 0.5. Mami ta matsar da kanta gefe. Nan Sardauna ya ringa lissafa mata ƙasashe da tattalin arzikinsu ya ƙaru da wanda suka ragu. Mami ta ce a canja hira. Mami, ke wai ba za ki waye ba ne, ba kya son kallon news? Ba ki san inda duniya ta sa gaba ba? Mami ta ce i, na ji. Nan ya canja hirar 'yan ball. Mami, Messi kin san nawa yake ɗauka kuwa duk sati? Mami ta ce mene kuma Messi? Ronaldo fa ya bar Madrid. Ta ce kai, ni dai wallahi wannan hirar duk ta ishe ni. To na je na zauna ina baki labari? Wata da na gani yau Mami, kin ga yadda ta ɗau wanka, ga ta mai kyau gaskiya, cikar ta yi. Ta san harkar swag kuma Mami ba fa matse jikinta ta yi ba, tsabar iya wanka ne kawai. Mami ta ce sai da safe. Kai ba ka da labari sai na wanka da 'yan bal sai na ƙasashen Turawa da kuɗi, aikinka kenan. Mami ta shige ɗaki, shi kan taɓe baki ya a ransa ya ce Mami ba za ta waye ba. Ya fara research a system ɗinsa da wayar shi. Kiɗa ya sa tare da jibga uban headphone a kunne yana bin waƙarsa. Wannan su ne halayen Muhammad, wato matashi Sardauna kenan. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.